Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan baiwa Allah tana tambaya, tace mijinta yana neman ta ta baya, yana tilasta ta kan yin jima'i ba ta gurin haihuwa ba kenan, na ce ta baya. Don yin jima'i ta baya ta gurin haihuwa wannan shari'a ta halatta. Nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Wannan aya ta halatta yin jima'i ta baya amma ta gurin haihuwa. To ita wannan tana magana ta baya ta wajen yin datti, ta wajen yin bayan gari kenan. Saboda haka akan haka take tambaya. Mijinta yana tilasta ta akan haka, shin yaya matsayin al'amarin? To abinda yake akwai a gaskiya shine zata masa nasiha ta nusasar da shi kan cewar aikata hakan haramun ne. A musulunci ya haramta, bai halatta a yi jima'i ta gurin wato ƙazanta ba. Hikima ta haɗa auratayya shine wanzar da wato wannan jinsi na ɗan adam a ban ƙasa, shine a hayayyafa, tanakahu tanasalu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi aure ku hayayyafa. Dan haka yin hakan ya saɓa da shari'a. Wato hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo akan haramta hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Abi Huraira ya rawaita, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, wato la'ananne ne wanda ya kusanci matarsa ta dubarta. Kamar yadda wato aka rawaici wani hadisin irin wannan ɗin daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce la yanzurullahu ila rajulin ata rajulan, Allah ba zai kalli kallo na rahama zuwa mutumin da ya je wa namiji ba, wato liwat kenan, Allah ya kiyaye mu. Aw imra'atan fi duburiha, ko mijin da ya je wa matarsa ta duburarta, wato ta bigiran bayan gari kenan, shi ma wannan kallon rahama Allah ba zai masa ba. Saboda haka wannan hadisai ƙwaya biyu sun nuni a bisa haramcin wato ita wannan mummunar ɗabi'a. Kuma al'ummar musulunci gaba ɗaya, kamar yadda Al'amiru San'ani ya faɗa a cikin Subulus Salam, ya ce gaba ɗayan al'umma zuwa haka suka tafi, sai dai ƴan kaɗan, sai dai ƴan kaɗan. Da haka ƴan kaɗan ɗin su ma wanda aka dawo aka nasabta wa cewa suna ganin halaccinsa, Al'imamu Shafi'i da Al'imamu Malik. Al'imamu Shafi'i wato an dawo cewan mas'alarsa ce ta farko, amma dai ɗaya daga cikin ƴan mazhabin Shafi'iyya ya ce a cikin littattafai guda shida ya cirato Imamu Shafi'i yana haramta wannan ɗabi'a. Kuma ana nasabtawa Imam Malik cewa ya halatta, to almajiran Imam Malik sun musanta haka. To abin da ya rage shine, shin menene yake a kanta idan mijin ya ƙi, ya takura? To abin da Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah ya faɗa akan wannan matsala, ya ce kawai wato za a raba aure, zai rabu ne. Saboda me? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba bi ga abin halitta cikin saɓawa mahalicci. Dan haka da ayi haka, in ya dage akan haka, to sai dai a raba auren. Kuma Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce su biyun nan koda sun yi muwafaƙa, miji da mata, akan aikata hakan da yadda ta shi ma da yadda shi, idan ta bayyana suna aikata haka, wato alƙali zai raba auren muddin ba za su daina ba, za a raba auren ne, inji Ibn Taymiyyah, saboda abin ya saɓa. To da haka wannan shine abin da yake dangane da wannan matsala. Idan dai an mishi nasiha ya ƙi, to ba za a bi shi kan yin hakan ba. Idan ya dage ya ce sai dai hakan, to sai dai ya ɗau matakin da zai ɗauka na cewan ko a rabu ko dai ma wane mataki zai ɗauka, amma dai babu biyayya gare shi domin saɓo ne wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allah masani. Assalam.